Sai na ce lallai fa waƙa Fati Fatima Mai Zogale kenan. To ni ban taɓa yin waƙa wata sarƙe min makogoro ba kawai Fati. Na kasa manta wannan Fati Fatima Mai Zogalen da na faɗa a gurin. Na taso dai haka hai hai muka gaisa da ita, ban taɓa ganin ta ba sai ranar. Na taho kuma na kasa sukuni, dole sai da ni waƙar. Ashe akwai abin da Allah ya ne aka ce aje a cikin waƙar, ni ban sani ba. Da na zo ne wannan waƙa kamar wasa, wata waƙa zan yi ba waƙa zan yi ba, amma waƙar na kasa yi. Na ce kai Allah yi min kiɗan Mai Zogalen nan, sai in aje kiɗan. Na yi kiɗan, aka ce ɗauko wancan kiɗan. Na ce waƙa wancan kiɗan ya ƙiwa. Na ce ɗauko wannan waƙa da ta zogalen in gama. Ina fara waƙa yanda ka san ne aka ce wahayi ake yi. Duk abin da nake faɗa kawai in na sa shi kawai, in na ɗauki mai ɗin kawai na gama. Fati Fatima Mai Zogale, kin wuce a daƙile, kaza kaza kaza. Waƙa tana da yawa ma, sai da muka yanki muka ce ai ta yi yawa, tunda waƙa ce kawai ta ƙauna da soyayya. Kai wannan na san za ta ji daɗi. Na ce to waƙan nan jiya muka haɗu da Fati, ya kamata in yi saki waƙan nan yau. Na kuma ina buƙatar ba ni kaɗai zan ji waƙan nan ba, ita ma ta ji. Shi yanzu ɗan yi bidiyo na minti 1 sai aka saki. Ana sakin waƙan nan kafin gari ya waye ta wuce Lagos. Duk inda kake tsammani Fati ta gaya. Fati Fatima Zuwa ta ji waƙa. Ita Fati mai aka kuma mai aka sai ta karɓi lamba ta. Ban yi sai ban nan ba, sai ta mun test. Na ji waƙa, na gode, Allah saka alkai, na san da ni kake. Tunda cewa ne Fati ba Fati wance ba, ba Fati wance ba. Amma Fati Mai Zogalan ita ta da kantar zogala. Sai Allah ya kawo kuma wani sanadi. Sai ita kuma ɗakin ta ce ya za a miki waƙa ke ba zogalan ki ba, ni kuma ni ce mai zogale, ke yarinya zogale ce. To wannan abun su kuma talakawa da mutane sai suka ce to ya za ba za a tausaya ma Fati ba dan an mata waƙa sai waɗannan ta kore ta. To waƙa ta dinga wuta, ta dinga wuta, sai da waƙa ta kai lamba 1 a Najeriya a waƙoƙin da aka fi sauraro. Ka gani ma Allah ya fito min da ta wani ne aka ce wani abu ta wannan hanyar kenan. Dan da ban yi waƙa Fatin ba, ban sani ba ko ta wata hanyar, amma dai wannan hanyar Fatin Allah ya tabbatar da
Ka ƙoƙarta kuma ka taimaka, gashi an san ta.
Yawa, to ni ma gashi Allah ya fito min da wani abu, na zama na ɗaya a lamba me ake a waƙoƙin da aka sauraro a wancan satin da ya wuce.
A Najeriya.
Eh, a Najeriya gaba.
To yau gashi muna tare da kai muna tattaunawa a nan jihar Kano. Idan za a iya cewa baka rungumi wannan sana'a ta waƙa ba, ina za a sani Rarara? Wani aiki za ka yi inda ba waƙa ba ka runguma?
Eh, to ai alhamdulillah, wannan magana, wannan tambayar taka ta bani ta yi ma'ana sosai, wanda duk wanda yake sauraro ko wanda yake kallo zai amfana da abin da zan faɗa, amma fa in ya so ya amfana. Ni da ban kafin fara waƙa ina da sana'a. Sana'a ta guda uku ce. Ina yin fatauci, lokacin ina sai da mai, lokacin ina yin noma a wancan lokacin.
Manomi kake?
Eh, ni sana'ar da na fi iyawa shi ke noma. Na biyu na aka ce ina yin fatauci bakin gwargwado. Sannan kuma ina yin a lokacin na fara waƙa dan burutu ne. To sai daga baya ne bin burutun na daina, yanzu na ɗan riƙe ɗan abubuwan da ke hannuna, sai kuma 'yan sana'o'in da na ƙara, dan ba zan faɗa gaba ɗaya ba. Akwai sana'o'in da na ƙara ban da wa'incan. Yanzu dai nakan yi noma gadan-gadan, nakan yi harkar fatauci gadan-gadan. To akwai kuma 'yan sana'o'in da kuma nake yanzu wanda ba lallai ba ne na fito na faɗa gaba ɗaya, amma waɗannan yawanci kowa ya sanar da su.
To kana daga cikin waɗanda ke taimaka jama'a, musamman ma yankin da ka fito, muke baka ƙwarin gwiwa na gudanar da haka?
Eh, me aka ce ƙwarin gwiwa ta shine duk lokacin da Allah ya taimake ka, to ni a tunanina yana nufin ka taimaki wani ne. Duk lokacin da Allah ya baka abincin mutum 100 ka aje a gidanka, to ba na ya ce ba naka ba ne, an yi ne dan ka ba wani. Saboda in an baka abincin mutum 100 kuma akwai mutum 100 a waje kan sana jin yunwa, ka kuma kulle ka ce kai zaka ci, to wannan kama kanka ganganci. Abinci wannan ɗarin ko dai ya lalace ko kuma ya ƙare, ko kuma Allah ya kawo sanadin da za ka rasa shi. To in ko ka bayar zai dawo, zai dawo maka a hankali ta hanyar da